Alright, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Kamar yadda mai sauraro ya sani, sunana Suleiman Ibrahim daga kamfanin Maestro Tech Academy. Kuma na san wannan saƙo ne zuwa ga affiliate wanda ya zamanto cewa sun yi rijista da mu kuma suna promoting ɗaya daga hottest product ɗin da muke da shi, wato Maestro Affiliate Program, wato product na affiliate marketing. Kuma wannan abu ne wanda kowa ya sani, mun jima kamfaninmu yana ƙoƙari wurin tabbatar da cewa mun tausaya al'umma wanda suke so su fara kasuwancin online domin su samu su fara. Wanda asalin kuɗin farashin fara wannan kasuwancin namu a shekarun baya, lokacin da muka fara, muna biyan ₦30,000 ne zuwa 40,000. Muka dawo muka zo muka sauke shi gaba ɗaya saboda mutanenmu na arewa, muka dawo da shi ₦5,000. Daga 5,000 muka dawo muka zo muka mai da shi ₦7,000. Daga 7,000 muka zo muka mai da shi ₦10,000. Daga 10,000 muka zo muka mai da shi ₦15,000, wanda shi ne current price nashi a daidai wannan lokacin. To gaskiya abin ba zai tafi a haka ba, saboda duba da wasu ayyuka da muke yi da kuma irin subscription na website da abubuwa da monthly duka abubuwa da charges da muke biya tun daga su marketplace platform da sauransu. So mun riga da mun yi making decision za mu canza farashi na shi Maestro Affiliate Program namu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, duk lokacin da aka sa wani festival ya zo, ko Ramadan ko Sallah ko black market ko end of day, duk muna yin discount na wannan domin tabbatar da cewa kuma mun ba ku dama ku yi making sales. So amma dai yanzu mun riga da mun yi wasu gyararraki, kuma za mu yi increasing price ne na shi Maestro Affiliate Program, zai bar daga ₦15,000, kuma ba wai zai tsaya akan ₦10,000 ba ne ko 7,000. Farashin Maestro Affiliate Program insha Allahu zai koma ₦20,000 ne nan da rana ita yau, wato daga first month of July insha Allahu 2026 za mu mai da shi ₦20,000. Kuma abin da ya sa muka mai da shi 20,000, saboda mun ƙara abubuwa ne masu value, masu muhimmanci. Na farko, abubuwan da muka ƙara a ciki ko kuma abubuwan da yanzu Maestro Affiliate Program ya ƙunsa, abubuwa ne guda uku. Abu na farko, za ka koyi affiliate marketing gabaki ɗaya, wanda is a constant formula gabaki ɗaya, tun daga kan yadda za ka yi amfani da seller, yadda za ka buɗe shi, yadda za a baka product, yadda za ka yi withdrawing da komai da komai, sannan kuma da yadda za ka yi buɗe Balfos, saboda shi ne active wanda suke biya duk ranar Friday. Wannan kenan. Sai kuma na that's for affiliate marketing, yanda za ka yi making sales ɗinka da yanda za ka yi komai da komai, har webinar, har group ɗinka da komai. Wannan kenan. Abu na biyu, sai kuma generating social media advert. Akwai social media advert courses da muka sa kamar haka: akwai na Facebook, akwai na TikTok, akwai na Instagram. So idan mutum ya zamanto cewa ya mallaki Maestro Affiliate Program, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ma'aikaci ne, ko kai affiliate marketing kake so ka yi, ko ma me kake so ka yi, akwai advert wanda aka zo specialist ne wanda suka yi shi, wanda kuma shekara da shekaru mu kanmu a kamfanin mu shi yake mana generating advert ɗinmu da muke making sales, wanda kuma shi yake wa kamfanonuwa na real estate da sauransu baki ɗaya. An yi course na social media advert wanda student ɗinka ko kai ma in kana da access na course ɗinmu, za ka je ka koyi social media advert step by step da harshen Hausa na Facebook, na Instagram da TikTok. So kowane ɗalibinka ko kai ma za ka koyi wannan abu, wanda shi kanshi wannan abu ne wanda darajar shi ta kai ₦20,000. Wannan kenan. Abu na uku, akwai wannan course da za mu sa na graphic design, wanda for a beginners za ka iya yin flyer naka ko za ki iya yin flyer naki na kasuwancinka da dukkan abin da kake so ka yi a cikin shi wannan a course ɗin namu da ya koma ₦20,000. So Maestro Affiliate Program yanzu ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Okay, abu na farko shine affiliate marketing. Abu na biyu shine content creation da kuma social media advert. Wanda kuma bayan wannan, yanda zaka generating social media advert, akwai models wanda na yi shi da kaina, yanda zaka dinga generating content, yanda zaka dinga yin content, yanda zaka rubuta content da komai da komai a cikin social media platforms ɗinka baki ɗaya. Wannan kenan. Sai kuma na uku, zaka iya yin graphic designs. So wa'innan su ne abubuwa guda uku wanda Maestro Affiliate Program ya ƙunsa. Kuma insha Allahu daga nan zuwa rana ita yau price ɗin shi zai koma naira nawa? ₦20,000. Kuma duk affiliate ɗin da ya making sales na Maestro Affiliate Program, za a dinga biyan ka ₦10,000 ne kacal. Za a dinga biyan ka ₦10,000 ne kacal. That's 50% commission na sales ɗin da kai making a cikin shi wannan kasuwancin. Na farko kenan. Abu na biyu, the same day insha Allah, first month of this July da za mu shiga, saboda yanzu muna June, zai zamanto cewa mun fara sales challenge namu.
Sales challenge ɗinmu na tsawon wata nawa? Na tsawon wata 3, tun daga July, August, September za mu gama shi. Idan muka gama shi September, daga nan sai mu ƙara sawa na end of the year sales challenge. So za mu fara sales challenge ɗinmu a wannan ranar insha Allahu. Sannan kuma zai zamanto cewa menene shi wannan farashin na MEP ya koma naira dubu nawa? Ya koma ₦20,000. Sannan dukkan wanda ya jima yana bibiyan mu zai ga cewa mun yi gyararraki matuƙa, domin yanzu every Sunday, every Sunday muna yin webinar, muna yin session da ɗalibanmu a Telegram, wanda za a ji musamman ko kai sabon ɗalibi ne ko tsohon ɗalibi ne, za a ji a ma bayani, za a ƙara ma bayani, za a ƙara baka guidance akan shi wannan kasuwancin baki ɗaya. Na farko kenan. Na biyu, sannan ana kiran suna ne a cikin raka wane da kai attending, shin me baka gane daga cikin wannan kasuwancin ba? So wa'innan su ne service ɗinmu wanda muka yi improving sosai, kuma muna ba su muhimmanci, kuma they are constant service wanda za mu dinga bayarwa. Magana ta gaskiya, kada ka ce wai kana affiliate marketer, wai Maestro Affiliate Program ya yi tsada. No, you are the one deceiving yourself, because mutane suna making kuɗi sosai a wannan kasuwancin. And kuma wai dan customer ɗinka wanda kake da shi bai da kuɗi, that doesn't mean cewa kai ba za ka yi kasuwancin ka ba. Shi ne bai da kuɗi. Kai you have to go and start keep looking for customer. Generate advert, do content, za ka samu customers. Domin sales ɗin nan dai kullum muna nan muna yin shi. Sannan sales ɗin nan kullum sauran affiliate marketers suna yin shi. So kai baka da dalili, baki da dalili, wajibi ne ka tsaya ka bi process, ka understanding inda za ka yi gyara, ka yi gyara. Amma dai currently market na tafiya daidai, kuma ana samun alheri da alkhairi a ciki dumu-dumu, alhamdulillah. So da Allah kowa sai ya take note. Idan ka san kana da prospect wanda ka bashi offer ko wanda ya ce zai zo ma ƙarshen wata, ka gaya mai saura kwanaki kaza farashi zai bar ₦15,000, zai tafi ₦20,000 ne insha Allah. So wannan shine sanarwar da nake so na yi. Wanda ka san cewa affiliate marketer ne, yana so ya fara promoting product ɗinmu, yana so ya join sales challenge ɗinmu, za ka iya bashi number waya na ko wani abu domin shi ma ya samu ya yi magana, shi ma a sa shi ya joining wannan sales challenge. Kuma na tsawon kwana 90 za mu yi shi, that's 3 month sales challenge. So ina muku fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan kasuwancin. Sunana Suleiman Ibrahim daga kamfanin Maestro Tech Academy. Fatan alkhairi.